أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 17 ga watan 1, shekara ta 2021 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 3 ga watan Jimada akhir, shine Jimada Thani, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1441, ko da biyu ne? Ina ga da biyu ne ko? Wato hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. ‘Yan uwa musulmi, ina mana wato addu'a da fatan alkhairi da saduwanmu a cikin wannan fili da muka saba gabatar muku da wato darussa na addinin musulunci. ‘Yan uwa musulmi, mun fara bayanai akan manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da kuma sahabansa a cikin Alƙur'ani da matsayinsu a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To muna so a cikin Alƙur'ani duk inda Allah ya yi magana a sahabban nan na Annabi sallallahu alaihi wasallama, tunda Ƙur'ani ya nuna akwai su, to sai mun gano matsayinsu a cikin Alƙur'ani. Shin suna buƙatan karambani ko a'a, mu bi yanda Allah ya faɗa a kansu mun samu lafiya. A cikin suratul Ali Imrana, Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa mana: wa idh gadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
وإذ غدوت من أهلك تبوئ المؤمنين مقاعد للقتال.
Na'am.
والله سميع عليم.
Wannan daga cikin suratu Ali Imrana kenan, kamar yadda Ibrahim Hassan Lamido ya karanta mana. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa idh gadauta, ka tuna Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama lokacin da gadauta kai sammako, gadauta kai jijjifi, gadauta ka fita da sassafe, wato min ahalika, min innan na bari ne kaman a ce min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa, min innan wato ta farawa ne ta barin gida ne, ka bar iyalanka ka tafi fagen daga, tubawwi'ul mu'minina, wato kana wato ajiye muminai. ‘Yan uwa musulmi, Qur'ani ya nuna mana akwai muminai tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, su ne sahabbai. Kaje kana shishirya su, kana ajiye su maqa'ida a mazauni lil qitali domin kaddamar da yaƙi. Kace wannan ku tsaya ta nan, wannan ku tsaya ta nan, wannan ku tsaya ta nan, an gyara fagen daga. Wallahu Allah sami'un, yana jin lima taquluna hina idin, lokacin da kuke wannan maganganu kana shirya su nan, Allah yana jin abun da kake faɗa. Alimun, masani ne bi ahwalikum, da halayenku ya Rasulallahi. Yace gaban.
إذ هم الطائفتان منكم أن تفشلا والله وليهما.
Yace a gaban.
وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Izi a lokacin da hammat ta'ifatani minkum, wasu yankin jama'a daga cikinku, kai Annabi da kai da sahaban naka, wato hammad suka yi nufi an tafshala, su waɗe, su tsorita, su gudu. To wallahu waliyuhuma, Allah shine mai jibanta al'amarin su, Allah shine mai taimakon su, Allah shine mai kula da su. Wa alallahi, bisa ga Allah kadai ake so kai Annabi da jama'arka da duk ma wani mabiyin Annabi a duniya, falyatawakkalul mu'minuna, mu'mine su ci gaba da dogaro bisa ga Allah. Yace a gaban kuma.
ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة.
Yace mana.
فاتقوا الله لعلكم تشكرون.
Wala kadi lallai haƙiƙa ya Rasulallahi, nasarakumullahu, Allah ya taimake ku da kai da jama'arka sahabanka mu'minin da suke tare da kai, bi Badarin, a filin Badar, a fagen yaƙi na Badar.
Wa antum azilla, ai wa antum qaliluna, a lokacin kuna ‘yan kaɗan, ba wai ƙasƙanci na walaƙanci ba, a azillatun ai qaliluna, kuna ‘yan kaɗan, kafirai suna da yawa, amma Allah ya sa muku taimako kuka rusa yawan kafiran nan. Don haka Allah ce fattaqullaha, ku ji tsoron Allah ya ku muminai sahaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, la'allakum tashkuruna, don ku gode wa Allah ni'iman da ya muku ɗin nan wanda kuka fasa kafirai duk yawan su, ɗan uwa musulmi. Gaban ma ya ce
إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم ب3,000 ب3,000 من الملائكة منزلين.
Na'am. Idh a lokacin da kai Annabi sallallahu alaihi wa sallama taqulu kake faɗa lil mu'minina ga mu'mini, su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, yana cewa haba ku mu'mine mabiyana, alan ya kafiya kun bai ishe ku ba ayyumiddakum rabbukum, Ubangijinku ya ƙaro muku ya daɗo muku bi salasati alafin da minal mala'ikati, da mala'iku 3,000 munzalina, wanda za a saukar da su daga sama, Allah ya turo muku su su taya ku yaƙi, wannan bai ishe ku ba, to tsoron me za ku ji ga mala'iku? Bala.
بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا هذا يمددكم ربكم ب5,000 من الملائكة مسومين.
Ya ce mana Bala, Allah ya ce na'am, mala'iku 3,000 da za a ƙaro muku ya ishe ku. In tasbiru, idan kuka yi haƙuri kuka jure a wajen yaƙin nan, wa tattaku kuka kare dokokin Allah, shine ba ku gudu a wajen yaƙi ba, ya atu wa ya atukum, mala'ikun za su zo muku min faurihim, wato da gaggawansu a jerance, wannan na bin wannan, wannan na bin wannan. Haza, wannan mala'iku da suka zo muku, yumdidukum rabbukum, Ubangijinku ne ke ƙaro muku bi 5,000 da mala'iku 5,000 minal mala'ikati, na mala'iku. Kuma mala'ikun da za a turo muku ba kowane mala'ika ba, musawwimina, gonayen yaƙi waɗanda in sun kai sara ba sa kuskure, ko ku musawwamina ismul maf'ul, wato wanda suka zama wanda aka musu training yaƙi suka iya yaƙi ɗin, shine ismul maf'ulin sa kenan. Musawwimina kuma gonayen yaƙi sun riga sun iya yaƙi, idan sun kai sara ba sa kuskure sai sun samu kafiri. To ai wannan ya ishe ku ya ku mumunai sahabai mabiya Annabi sallallahu alaihi wasallama. Qur'ani na dai tabbatar mana dai manzon Allah yana tare da sahabai kuma yayi yaƙi tare da sahabai, ƴan uwa musulmi. Gaban Allah ya ce wa ma ja'alahu Allahu.
وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به.
Na'am.
وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم.
Wa ma ja'alahu Allahu, ai albushra din kenan. Allah bai sanya wannan albishir ya ce ga mala'iku 3,000 ga mala'iku 5,000 su zo su taya ku yaƙi, illa bushra, sai face ya zama albishir gare ku, ku ji daɗi, ku ji ƙarfi, mai kasala ya bari, mai shirin ya gudu wajen yaƙi ya bari, don ga mala'iku za su zo su taimake ku yaƙi. Wa da taɗama inna qulubukum, kuma don zukatanku su natsu. Kai da ka tsorita kana nema ka gudu, sai aka ce ga mala'iku 3,000 ga mala'iku 5,000 su ma suna cikin fagen yaƙin. Ai kaga maganan tsoro a wajenka bata taso ba, maganan ka tsori daga gudu bata taso ba, inji Allah subhanahu wata'ala. Amma ku sani da ku din mayaƙan Annabi sahabansa da mala'ikun da aka haɗo muku da su, ku tabbatar dai wa man nasaru, nasara, taimako a rusa kafirai bai zuwa daga wajen kowa illa min indillahi, sai daga wurin Allah. Domin da ku da mala'ikun duka bayin Allah ne, idan Allah ya ga dama sai a rinjaye ku. Amma ashe taimakon asalinsa ya zo daga Allah subhanahu wata'ala, al-azizi mabuwayi, al-hakimi goni ga tsara yanda ya ga dama ya tsara. Yace li yaqta tarafan.
ليقطع طرفا من الذين كفروا أو يكبتهم فينقلبوا خائبين.
Yaya ku ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ga mumunai sahabansa suna tare, ga mala'iku 3,000, ga mala'iku 5,000, duka Suka haɗu a gude, Allah ya haɗa su. Allah ya ce liyaqta tarafan min alladhina kafaru. Allah ya yi haka ne, lamu ta'lilin sa kenan, don ya yanke bayan waɗanda suka kafirta, au yakbitan, ko ya kaskanta su, kowa wanda ma ya tsiran ya je gida da kyar. Malam, musulmi sun rusa su. Fayanqalibu, su juya, kha'ibina, suna taɓaɓɓu waɗanda suka hasara. Allah ya kaskanta su, an yi gajaga da su, an kashe wasu, an ɗaure wasu, sun tsira da kyar. Allah ya ce laisa laka min al'amri shay'un.
ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون.
Eh, malam, hukunci sai Allah. A zartar a ce wani dan wuta sai Allah, a zartar a ce wani dan aljanna sai Allah. Allah ya ce wa manzon Allah da kansa, dubi daraja irin nasa, dubi zaɓar da Allah ya masa, ya ce laysa laka min al'amri shay'un. To wayannan kafiran ake magana, baka da wani hannu a cikin al'amarin su na komi. Dubi fa, sun ɗauko za su yaƙi annabi, su kashe shi, su kashe musulunci, amma Allah ya hana annabi ya sa, ya ce laysa laka min al'amri shay'un. A cikin wannan al'amari baka da hannu akan komi, ba za ka yanke musu ‘yan wuta ne ba, ba za ka yanke musu kaza ba, a'a. Aw ya tuba alaihim, ko dai Allah da kansa ya karɓi tubansu. Idan ya karɓi tubansu, ya za ka yi, annabi? Magana ta kare, sun zama ‘yan uwanku. Kuma Allah na karɓan tu duk da sun zo su yaƙi annabi, iyakan kafirci kenan, su rusa musulunci. Allah ce ko dai Allah ya karɓi tubansu, aw yu'adhibahum, ko kuma Allah ya azabtar da su. Wannan abu ɓangare biyu duka, kai annabi Muhammadu baka da hannu akan komai, ka zuba wa Allah ido kawai. Fa innahum, domin su wayannan kafirai, zalimuna, sun zama azzalimai. Gaban Allah ya ce walillahi ma fi samawati.
ولله ما في السماوات وما في الأرض. يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء.
Na'am.
والله غفور رحيم.
Dalilin da Allah ya isa yi wannan hukunci kuma ya tabbata, walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, duk abin da yake cikin sammai, wa ma fil ardi, duk abin da yake cikin ƙasa na Allah ne. Ashe sai ne wannan matsayin ne zai yanke mutum. Kana ganin sa kafiri, ka ce kafiri ne, an yadda kafirin ne, kafin ya mutu Allah ya karɓi tubansa, ya tuba. Kaga ya zaka yi da shi kai? Dole ka haƙura. Don haka wannan hukunci sai Allah. Ko mutum yana nan a musulmi, kana ganin sa mumini, kafin ya mutu sai ya ridda. Qur'ani ya nuna mana ana ridda. Don haka ya zaka yi da shi? Ashe shi yasa Allah ya ce wa manzon Allah laysa laka min al-amri shay'un. Kai a cikin irin wannan al'amari baka da hannu a kai, kai dai kai wa'azi, ka ce ga abin da Allah ya ce, ga abin da Allah ya ce ai, ga abin da Allah ya hana. Don abin da ke cikin sammai da ƙasa na Allah. Ya gafiru liman ya sha'u, yana gafarta wanda ya ga dama, ya karɓi tubansa, ya komar da shi ɗan aljanna. Wa yu'azzibu man yasha'u, yana azabtar da wanda ya ga dama daga cikin kafirai, ya hana su tuba, su mutu su shiga wuta. Ko mutum yana gani musulmi ne shi, ya ridda, Allah ya sa shi a wuta. Wallahu Allah gafur, Allah shine mai gafara ba wani ba, Allah shine mai ba da aljanna ba wani ba, rahimun kuma mai jinƙayi ga bayinsa. Ƴan uwa musulmi, ashe kenan wannan muƙami na Allah ne. Kai abin da aka tsora ka a cikin Alƙur'ani, ka ce wane ai duk wanda yayi kaza dan wuta ne, wanda yayi kaza dan aljanna. Amma abin da ya shafi sahaban nan, domin wannan abin da yasa nake gabatar da shi, wani bidiyo aka tura min, Sheikh Nuhu bin Umar ya turo min wannan bidiyo, wato sannan Alhaji Sani Darwish shi ma ya turo min wannan bidiyo, inda wani yake cewa Umaru, Sayyidina Umar kafiri ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Idan ya kafirta, kai baka yi zamani da shi ba, to aya ce ta zo ta baka labarin shi kafiri ne, ko dai sabanin malamai hadisai, ko dai littattafai? A'a, Qur'ani da ya zo gaba ɗaya daga Bakara hannasi, sunan sahabi ɗaya tak Allah Ubangiji ya ambata, shi ma akan rigimar matarsa. Shi ne a cikin sul azabi, falamma qaba zaidun minha wa taran zawwajna ka hali kai la yakuna alal mu'mina harajun fi azwaji adiyahim idza qadaw minhunna wa tara wa kana amrullahi maf'ula. Wannan shine kawai daga duk sahaban nan da mu'minan nan. Qur'ani ya nuna akwai mu'mine tare da annabi, su ne sahabansa. Allah bai kira sunan kowa ba. Malam, dubi, ai kuna ce mana akwai Abubakar, akwai Aliyu, akwai Umaru, akwai Usmanu dan Affanu, akwai Sayyidina Ali. Duka Qur'ani da ya zo ba wanda ya kira sunansa. Duka gaba ɗaya ba wanda Qur'ani ya kira sunansa, balle ka ware ɗayan su ka ce kafiri. Wannan ba daidai ba. Ɗan uwa musulmi, Ka yi magana kan Ƙur'ani, wanda dai ya saba ko yana tare da annabin ne, Allah ba zai bar shi ba. Wanda duk ya saba ko yana tare da annabi, ai a ciki aka haifar da munafukai, a ciki aka haifar da wanda suka ridda a majalisar annabi. Kuna tsammanin Allah zai bar su? Amma Allah bai faɗi ko su waye ba, domin ana jin tsoron ka kama sunan wani wanda Qur'ani bai kama ba. Idan mumini ne yana nan a imaninsa, bai ridda ba ko bai munafurci ba, kuma ka zo ka kama sunansa ba a Qur'ani ka gani ba ka kafurta shi, ana nufin ka shiga hatsarin da ba za ka fita ba kai. Don baka da wahayi yanzu, ba mai turo maka wahayi, abin da yake cikin Qur'ani shi kaɗai zaka faɗa, shine gudun ka lafiya. To Allah subhanahu wata'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la ta'kul Ba ja ta ba ko? To wannan
يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون.
To wannan kaman jumla ce i'tirabiyya ko kuma jumalul i'tirabi, jumloli da za a jera don maganar yaƙi ake yi, ɗan uwa musulmi. An gitto wasu kalmomi kuma ga sunan ko jumloli ga sunan kafin a je gaba a shiga wajen yaƙin nan. Wannan su ne jumloli na kwaɗaitarwa wanda suke i'tirabai. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la ta'kulur riba, kar ku ci riba. Ma'anar riba, riba ba ta gaskiya ba, zalunci a cikin kasuwanci kowane iri shine riba, ɗan uwa musulmi. Wanda yayi zalunci ya sani, wanda ya kyautata yayi abin da Allah ya ce a cikin kasuwanci ya sani. Duk wanda yayi ba daidai ba, riba ne, ba ma a sa mata suna nau'i nau'i daban kawai. Domin ko mutum ka zalunta a cikin saye da sayarwa, to ka ci riba. Riban nan kuwa adhafan, ninki ne, mudha'afatan, wanda ake ninka shi in kiyama ta yi, sai an ninninka wa mutum wuta ya dawwama a cikinta. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, ya ku mu'mine musulmi mabiya annabi sallallahu alaihi wasallam, la'allakum tuflihuna, ay likai tuflihu fil jannati, don ku samu babbar rabo a cikin aljanna. Yace wattaqun nara.
واتقوا النار التي أعدت للكافرين.
Yace wattaqun nara, ku ji tsoron wannan wuta, ba ta da daɗi malam, ba ta da kyau, ba ta da kyawun wurin zama, allati wanda wutar uiddat ya tanada ta lil kafirin, ga kafirai, domin sai kafirai ne suke shiga wuta, musulmi baya shiga wuta. Duk musulmin da yake cewa musulmi zai shiga wuta, ai na samu aya? A'a, la yasma'una hasisaha wa hum anha mub'aduna. In dai mutum musulmi ne, za a nesanta su daga wuta, ko motsinta ba sa ji, ɗan uwa musulmi. Don haka wuta an tanada ga kafirai. A'a, ai in sun mutu ai za a sa su a wuta a musu babbakan kaza. Kai wawa ma'aukaci, kazan da duk aka babbake ta ta daina aiki, daga nan sai tukunya sai ci, an daina labarin ta, ta hallaka kenan in babbakan kazan kake so. Musulmi bai shiga wuta. Allah ya ce wa iddalil kafirina, gaban ya ce wa ati'ullah.
وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون.
Wa ati'ullah, ku biyo Allah da'a, duk dokokin da Allah ya aiko to ku musu da'a, ku bi su, kar ku taka su, ya ku musulmi mabiya manzon Allah. War rasula, ku yi manzon Allah da'a. Bayan bakin annabi babu ta inda za ku samu aya ko guda ɗaya. Shine zai zo, Jibril ya zo wajensa, ya zo ya gaya muku, ya ce Allah ya aiko ai kaza a bar kaza, to ku masa da'a. Da ya faɗa ku yadda ku aikata wannan, ku yi manzon Allah da'a. Idan kun don da Allah kun turhamuna, ay turhamu, domin a tausaya muku ku samu aljanna. Gaban ya ce wa sari'u.
وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين.
Na'am. Shi kenan, gida biyu ya ƙare, babu na uku. Wuta uiddat lil kafirina. Wannan ya ce wasari'u, kawai ku gaggawa, ila magfiratin, zuwa samun wata gafara, min rabbikum, daga Ubangijinku, wa jannatin, da kuma gidajen gidan aljanna. Aljannan nan in ba ku san yadda take ba, ardu has-samawatu, hudifa kafu tashbihi. Idan ka je ko suratul hadidi ne ko wacce ce dai, yana ce maka wato ardu ha ka ardi sama'i idan lil ladina amanu billahi wa rusuli, faɗinta kaman faɗin sama. To nan sai Allah ya ce ardu has-samawatu, yadda faɗin sama take, wal ardu, da ƙasa, haka faɗin aljanna, inji Allah. Yace uidal lil muttaqina, ita kuma an tanada ta ga masu tsoron Allah. To su waye masu tsoron Allah?
الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس.
Sai ya ce a gaban.
والله يحب المحسنين.
To ga masu tsoron Allah, don kar kai zarbabiya ka ce a'a kana ciki, ka tsaya ka sai Allah ya bayani in ka ji kana ciki. Yace masu tsoron Allah da aka tanada musu aljanna, alladina sune waɗanda yunfiquna, suke ciyar da dukiyansu, suna zakka, suna sadaka ta yau da kullum, fi sarra'i, a cikin wadatuwa, kasuwa na tafiya, komi na tafiya daidai, malam suna ciyarwa, suna zakka, suna ba da sadaka. Ra'i, da tsanani, kamar irin lokacin yanzu, lokacin corona nan da ta mamaye duniya gaba ɗaya, kamfanoni sun yi ƙasa, kasuwanci ya yi ƙasa, malam shine tsananin da Allah yake faɗa. To wayannan mutane ne ba su fasa tsakurawa ko da kaɗan ne, suna fitarwa, suna fitar zakkan abin da Allah ya rage musu, sannan suna sadaka na yau da kullum gurgudun abin da ya samu. Kuma ɗabi'ansu wal kazimin al ghaiza, su masu haɗe fushi ne, don ka musguna musu, ka ɓata musu rai, sai su nuna a fiskansu kaman baka ɓata musu rai ba, bayan abin yana damun su, saboda tsaban haƙurin su, saboda tsaban kawaicin su. Wal afina anin nasi, ko masu yafi wa mutane, ba za ka masa abu ba na ɓata ba, ko da ya ce ni sai ya ci ubansa, ai ni bari ka gani matakin da a su ba sa yin haka, sai su bar ma Allah su yafi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu, kai, Allah da kansa ya ce, wallahu Allah yuhibbul musinina, Allah yana son masu irin wannan ɗabi'a. Malam, kafin ka kai muƙamin da Allah da kansa ya ce yana son ka, ai ba ƙaramin muƙami ba ne. Kuma sannan duk wanda Allah ya ce yana son sa fa, bai da abin da zai bashi sai aljanna. Ai kaga malam, son Allah ba kowa yake samun sa ba. Sai ya ce gaban.
والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم.
Na'am. Ya ce gaban.
ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون.
Har yanzu fa fassaran almuttaqina ne Allah yake yi, don ko yana talla ko akwai mai shiga. Wallazina sune wa'anda idza fa'alu fahishatan, idan suka aikata alfasha, duk abin da Allah ya hana, nau'in sabo kowane iri, aw zalamu anfusahum, ko suka zalunci kansu da kansu, to zakarullaha, sai su tuna Allah fa cewa ya hana. To daga nan fastaghfaru li zunubihim, sai su zo su zauna su nemi gafaran ubangijinsu, su tuban ma Allah, su ce Allah ba za mu sake wa, mun tuba daga wannan laifi. Ai dama wa man yaghfiru dhunuba, ai mai tuba irin wannan ai ya tuba inda ya dace a tuba. Wa man yaghfiru dhunuba, babu mai yafe ya gafarta dukkan laifuka illa Allah, sai dai Allah. Su wayannan muttaqina walam yusirru, ba sa dogewa su tabbata alama fa'alu, akan abin da suka aikata na laifi, wahum ya'lamuna, alhali suna sanin Allah ya hana, za su bari su hakura su tuba, inji Allah subhanahu wataala. To wayannan muttaqina ga sakamakon su gaban.
أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها.
Yace gaban.
ونعم أجر العاملين.
Ula'ika, irin taron irin wayannan da Allah ya faɗa siffan su yanzu, jaza'uhum, sakamakon su, abinda za a ba su in kiyama ta tsaya, yadda za a musu, yadda Allah zai zauna su, magfiratun min rabbihim, suna da gafara daga ubangijinsu, domin ba za ka shiga aljanna sai an gafarta maka dukkan laifi, a ce an yafe maka, an gafarta maka. Kuma wa jannatun, da gidaddajin aljanna, tajri min tahti hal anharu, wanda koramu suke gudana ƙarƙashin ta. Kuma irin wannan aljanna khalidina fiha, hal ɗinsu suna dawwama a cikin ta. Kai, Allah da kansa ya ce wa ni'ima, madalla da ajaru, ladan al'amili na ma'aikata. Don akwai mahaukatan da suke zuga ku su ce ai aljanna kai abin da kake so, ba aikinka ne zai kai ka aljanna, amma zai kai ka wuta ko? Ai gidaje biyu ne yanda Allah ya faɗan nan a sama, yace uidallil kafirina ɗaya, uidallil muttaqina. Kowane mutum da ka ganshi a cikin wuta, aikinsa ne ya kai shi. Kowane mutum da ka ganshi cikin aljanna, aikinsa ne ya kai shi. Malam, yasa bai kai Fir'auna aljanna ba?
Tunda ba aikin mutum ne zai kai shi wuta ba, kai ba shi zai kai shi aljanna ba. Wannan tatsuniya ne, taɓargaza ce. Qur'ani ya ce ku yi kaza ku samu aljanna, ku bar kaza ku samu aljanna. Da nan ne Allah ya ce wa ni'ima, kai madalla, na gode da ajaru ladan al'amilina ma'aikata. Allah ya shimfiɗa aikin da za a yi sun yi, Allah ce to madalla da aikin su, ai ma'ana qabiltu a'malahum, na karɓi aikin su, sai aljanna. Yace
قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
Qad khalat min qablikum sunanun, ai ku mutanen Annabi sallallahu alaihi wasallama, mu'mine mabiya Annabi, kafin ku aiki na musulunci waɗanda suke gabanin ku sun riga sun gabatar da shi, ya wuce. Annabi Adamu addini yayi, Annabi Idrisu addini yayi, Annabi Nuhu addini yayi, Annabi Yusufu, Ibrahim addini yayi, Annabi Musa addini yayi, Annabi Isa, Yusufu, duk annabawan nan Allah ya aiko cikin al'umman su gaba ɗaya aiki suka yi kafin ku ku zo mutanen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Fasiru fil ardi, sannan kuma akwai makiyansu wanda suka ki bin addinin su, ku je ku ga yadda muka murƙushe su, su kuma wanda suka bi su kuma ku je ku ga yadda muka tseratar da su, ran kiyama za su shiga aljanna. Fasiru, ku tafi mana, ko zama suka yi ne, fil ardi, a bayan ƙasa, su tafi su kuje ku gani, fanzuru, ku duba, kaifa yaya kana ya kasance aqibatul mukaddibina, yaya ƙarshen waɗanda suka ƙaryata wannan annabawa da abin da Allah ya turo su ya kasance. Ku dubi Adawa, ku dubi Samudawa, ku dubi mutanen Lutu, ku dubi mutanen Nuhu, ku dubi mutanen Annabi Ibrahim. Malam, sun sha wahala wajen Allah, Allah ya darkake su. Yace gaban kuna
هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين.
Hala, wannan bayani da aka yi tun daga ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu riba har zuwa fanzur kaifa kana aqibatul mukaddibina. Hadha bayanun, wannan bayani ne isheshe lin nasi ga mutane, wa hudan kuma shiriya ne. Ai an taba wa'azi daga maganan yaƙi aka tsallaka aka zo aka yi wannan yaƙi a tsakiya, shine itirabi. Wa hudan kuma shiriya ne, wa mau'izatun kuma wa'azi ne lil muttaqina ga masu tsoron Allah da Allah ya fassara. Daga nan sai Allah ya ci kuma yanzu ya koma wajen maganan yaƙi da ake a wannan sura, yace wala tahinu.
ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين.
Wala tahinu, ku sahabban Annabi, mu'mine mabiya Annabi, wala tahinu, kada ku yi rauni, wala tahzanu, kar ku yi bakin cikin duk abin da yake samun ku, a kashe wasu, a raunata wasu. Wa antumul a'launa, ku ci gaba da hakan dai, ku ne madaukaka. Idan an kashe wasu a nan duniya, ranar kiyama aljanna za su tafi. Idan wasu sun samu galaba, za su ɗebo ganima su zo kuma ga lada. Ku ci gaba da haka, za ku samu ku ne maɗaukaka in kuntum mu'minina, in kun kasance ku mu'minai. Yace in yamsaskum qarhu.
إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله.
Na'am.
وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء.
Yace gaban. Yace mana.
والله لا يحب الظالمين.
Ya ba ku sahabban Annabi, haba mu'mine mabiyan Annabi wanda kuka riƙa Annabi fagen daga irin su Badar, irin su Hunaini. Malam, in yamsaskum qarhu, idan miki ya samu jikinku, an sare kunnen wasu, an sare hannun wasu, an tsaga jikin wasu malam, an sare wasu kafa, shine miki. Me kuke bakin ciki? Faqad massal qauma qarhum mislu. Miki rauni irin wannan ai ya samu wasu mutanen kafiran da kuke yaki da su, ai su ma kun sare su, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ai wa tilkal ayyamu, don kun ga kafirai sun raunata ku a wajen yaƙi, kar ku damu. Wayancan kwanaki ne nudawiluha, mu Allah ne da kanmu muke juya su, muna gewaya su bainan nasi, tsakanin mutane. Yau ku Annabi sallallahu alaihi wa sallama ku ci nasara, gobe kuma kafirai su ci nasara a kansu. Ku tuna mana akwai fagen da manzon Allah yana ciki yaƙin ya rushe. Malam, sahabbai suka gudu. ‘Yan uwa musulmi, Ashe kenan tilkal ayyam nudawiluha bainan nasi, Allah yana jarraba ku ne ya ba na kafirai nasara akan ku, wal ya'lam Allahu allazina amanu, don Allah ya tabbatar wa waɗanda suke tabbacecen imani, imani domin Allah, wa yattakhidha minkum shuhada, don Allah ya samu masu shahada daga cikin ku masu zuwa aljanna. Wallahu Allah la yuhibbu zalimina, Allah baya son azzalimai. Allah ya hana daga yanzu a sake gudu wajen yaƙi, kada a gudu ya kusa ban annabi ya ce
وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين.
Wayannan fa duk da sahabbai ne mabiya manzon Allah, Allah yake wal yumahhis Allahu alladhina amanu, don Allah ya tantance, ya ware, ya bayyana waɗanda suka yi imani, wa yamhaq al-kafirin, ya halakar da kafirai. Allah yake muku irin wannan jarrabawa. Yace am hasibtum.
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين.
Am ko kuwa ku sahabban annabi, mabiya annabi masu zuwa fagen daga tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, am hasibtum, kun yi zato, kun yi tsammani ne, an tadkhulul jannata, ku shiga aljanna kadai, walamma ya'lamu Allahu allazina jahadu minkum, tukun Allah bai bayyana da masu jihadi daga cikin ku jihadi na gaskiya ba, wa ya'lamu sabirin, tun Allah bai bayyana da masu haƙuri ba wanda za su jure a wajen yaƙi ba, haka kawai za ku shiga aljanna. Allah ya ce ba zai yiwu ba sai an tantance irin wannan. Ya ce wa laqad kuntum.
ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون.
Wala qad kuntum, ai lalle haƙiƙa kun kasance ku saban annabi, ku mu ne da kuke tare da annabi, tamannawna mauta, kun ta burin mutuwa, ai annabi aje ayi yaƙi, laula nuzila suratun fa idza unzila suratun muhkamatun wa dhikra fiha alqital wa ra'aita alladhina fi qulubihim maradun yanzuruna ilayka nazara magashi wa fa min al-mauti fa aula lahum. Allah ya ce walaƙad kuntum, lalle haƙiƙa kun kasance, tamannawna al-mauta, kuna burin mutuwa, aje a gwabza, aje a yaƙi nan, min qabli an talqahu, kafin ku gamu da sababin mutuwar. Yau gashi annabi ya hura usur din za a tafi yaƙi, kowa ya ɗauko makami a tafi yaƙi. Malam munafukai sai duka ga suna zari idanu. Fa qad ra'aytumuhu, yau to yau kun ga sababin yaƙin gashi nan an kira a zo a tafi yaƙi, wa antum tanzuruna, alhali kuna kallo, masu tsorita sun tsorita, muminai mutanen ƙwarai sun kama aiki sun tafi. Ƴan uwa musulmi, ya ce wa ma Muhammadun.
وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل.
Afa in mata.
أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم.
Na'am, na'am.
ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين.
Allah ya ce wa ma Muhammadun, Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah, bai zamo komi ko wani mala'ika ko wani sarki ko wani mai son ya zalunci ko ya shugabance ku kawai a banza, a'a, illa rasulun, face manzon Allah ne, jekadan Allah ne, Allah ke ba da wannan shaida. Qad khalal min qablihi rasul, kuma ba shine farau ba, kafin shi ya zo manzanni da yawa tun daga Annabi Adamu har zuwa Annabi Isa, manzannin da suke tsakanin nan gaba ɗaya sun wuce sun mutu. Afa in mata, yanzu ku sahaban annabi, idan manzon Allah ya mutu a gida bai je yaƙi ba, aka ce ya mutu, manzon Allah ya rasu, ala au qutila, ko kuma aka kashe shi an je fagen daga sai aka ce an kashe manzon Allah. To idan ɗayan biyun nan ya same shi, ku mabiyansa, in qalabtum, sai ku juya ala aqabikum, akan addinin ku na da, na shirka da bautan gumaka da bin al'adu, shikenan ku ce yanzu kun huta, manzon Allah ya mutu, kun fasa addinin musulunci. Wa man yanqalib ala aqibaihi, duk wanda ya juya ya koma addininsa na bori, ya koma addininsa na shiririta, ya bar abin da manzon Allah ya zo da shi, ya juya ala aqibaihi, abin digadigensa na da, to ya tafi, falan yadurra Allah shay'a, ba zai cuci Allah da komi ba. Wa sayajzillahu shakirina, da sannu Allah zai sakan kama masu godiyar Allah waɗanda suka bi annabi hayyan aw mayyitan, sun bi annabi yana da rai, sun bi annabi ko ba shi da rai, waɗannan Allah zai saka musu da alheri, zai saka musu da aljanna ranar kiyama. Yace wa ma kana li nafsin.
وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن كتابا مؤجلا.
Na'am.
ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها.
Yace gaban.
ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها. وسنجزي الشاكرين.
Wayannan fa duk ashaban annabi ake faɗa wa. Qur'ani ya tabbatar mana ku su suka raka manzon Allah fagen yaƙi. Mu muna Najeriya, ina muka raka annabi yaƙi? Mu ɗauki alƙur'ani mu faɗi abin da suka faɗa, mu ɗauki alƙur'ani mu faɗi abin da Allah ya faɗa kan annabi sallallahu alaihi wasallam, mu ɗauki alƙur'ani mu faɗi me Allah yake so, meye Allah baya so, mu ɗauki alƙur'ani mu faɗi, mu yi magana akan sahabban annabi kamar yadda Qur'ani ya musu magana. Allah ya ce wa ma kana li nafsin, sahabban annabi me yasa kuke tsorita, kuke ba su kusan zuwa yaƙi? Ai ba zai yiwu ga wata rai an ta muta ta mutu ba illa bi idhnillah, sai da izinin Allah. Yau sau nawa aka yi kuli kuli wasu mazan suka fita ko ƙurzane ba su yi ba, ƴan uwa musulmi, a wajen yaƙin ko wajen haɗari. Ƴan uwa, ai wannan mutuwa kitaban littafi ne mu'ajjala wanda aka masa ajali, ana ce muku ila ajalin musamma, ila ajalin musamma. Wa man yurid thawabad dunya, to duk wanda ke so yake nufin ya samu wato sawabar duniya, rayuwar duniya kawai ko ganima kadai yake so, ko rayuwar duniya ba zai iya yaƙi ba ya rasa manzon Allah yaƙi, nu'tihi minha, za mu bashi duniyar, in ce zai mutu zai batta. Wa man yuridu thawabal akhirati, wanda kuma ke nufin yana son ladan lahira ya shiga aljanna, nu'tihi minha, shi ma za mu bashi ita, ai za a mutu a game a bashi ita. Wa sanajzi shakirin, Allah ce da sannu dai in kiyama ta tsaya za mu sakan kama wato ashakirina, masu gode ma Allah, waɗanda suke yin yanda Allah ya aiko mu. Ɗan uwa musulmi, ya yanke ne? Ya mutu, to mu ƙarisa can ga gaban da nake son mu je Ibrahim.
وكأي من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا.
Cajin ko? Ai, ƙoƙari. Yace
والله يحب الصابرين.
Wannan duk ana ba sahabban annabi labari waɗanda suka mazaje wanda suka yaƙi tare da annabi. Azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u Nura allazi unzila ma'ahu ulaika humul muflihuna. Sune Allah yake faɗa waɗanda suka karfafi annabi, duk annabi inda zai tafi yaƙi suna tare, suka taimake shi, kuma suka bi hasken nan da Allah ya saukar masa. Annabi Muhammadu ba shi da abin da zaka bi shi a duniya. Wato wattaba'u Nura allazi unzila ma'ahu, suka bi hasken nan wanda Allah ya saukar tare da annabi. Ko giya ka sha dole ka ce alqur'ani ne, babu wani abu la ghaira, ba wani qur'ani ba. Babu abin da zaka bi manzon Allah sai da alqur'ani. Su sahabban abin da yasa suka shahara, qur'ani yayi maganan su, sun bi nuran lazi unzila ma'ahu, sun bi hasken nan da Allah ya saukar tare da annabi. Da haka ne Allah ya ce musu ulaika humul muflihuna, wa'ancan duka ɗan aljanna ne. Don haka wanda ya saba Allah ba zai bar shi ba, wanda bai bi ba Allah ba zai bar shi ba. Ka futa kawai ɗan uwa musulmi. Don haka ka ayyin da yawa min nabiyin annabi qatala ya tafi yaƙi tare da mutanensa, annabawan nan kaf haka Allah ya ba da labari, ko kuma a wata ƙira'a kutila aka kashe shi a fagen daga. Ma'ahu ribbiyuna, tare da shi akwai mabiya waɗanda suke biye da shi, kasirun da yawa, mutanensu da yawa suna tare da su, suna bin su, sahabansu. Amma da aka kashe annabinsu a fagen daga, fama wa hannu ba su yi rauni ba, suka ce sun fasa addinin da ya zo da shi, tunda an kashe shi ai an futa, yanzu kawai mu koma. Allah da kansa yake faɗa, fama wa hannu ba su yi rauni lima asabahum ga abin da ya same su fi sabilillah wajen ɗaukaka kalman Allah ba. Da annabin ya mutu, da aka kashe shi, makaminsa suka ɗauka suka ci gaba kawai, sai an ɗaukaka kalman Allah, li ila'i kalimatillahi, don ɗaukaka kalman Allah. Wa ma ba'ufu, wato ba su yi rauni ba, kai wa mastakanu, da aka kashe annabinsu ba su yi saranda ba. Ka wa mastakanu kenan, ba su yi saranda ba. Shine ka ajiye makami ka ɗaga hannu ka zama mata, sai a kama ka ayyan da kake so daga to ba su irin wannan ba. Kai wallahu Allah yuhibbu, yana son as-sabirina, masu haƙuri waɗanda suka jure irin wannan. Kaji sai ka kai wannan martaba Allah ya soka, ɗan uwa musulmi. To kai yanzu ba fagen yaƙi, ba yaƙi, Qur'anin kawai nuran ladhi unzila ma'ahu aka ce ka bi, la ilaha illallah, duk ƙasa ta ruɗe, ai sun ce Qur'ani kawai. Kai gafara ka ba mu wuri, Qur'ani ya wuce kawai a wajen musulmi mumini.
Qur'ani ya wuce kadai a wajen musulmi, kamar yadda Allah ya wuce kawai, Allah ya wuce kadai, haka Qur'aninsa, li'anna al-Qur'ana kalamullahi, domin al-Qur'ani kalamullahi, zancen Allah ne. Allah ya wuce kawai, Allah ya wuce kadai, Qur'ani ya wuce kawai, Qur'ani ya wuce kadai. Qur'ani ya wuce kadai. Qur'ani abin da ya ce mana manzon Allah, Qur'ani zancen Allah ne. Wa in ahadun minal mushrikina tajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalamallahi summa ablighu ma'amana. In wanda bai sani ba ya sani, Qur'ani ya wuce kawai, Qur'ani ya wuce kadai, kamar yadda Allah ya wuce kawai, Allah ya wuce kadai. Ai ya san da sauran littafin ya turo mana wannan. Kuma Qur'ani ku je ku duba duk musaddiqan lima baina yadayhi ne, yana gaskata at-Taura, yana gaskata Injila, yana gaskata Zabura, yana gaskata Sufi Ibrahim. Qur'ani ba musaddiqan lima khalfahu ba ne, bai gaskata Buhari, bai gaskata Muslim, bai gaskata Turmudi, bai gaskata Ibn Majah, bai gaskata Nasa'i, bai gaskata Abu Dauda. Duk wani littafi na duniya Qur'ani bai gaskata shi, don bai san shi ba, bai san ya zo ba. Amma waɗanda suka riga shi sauka duk ya san su, kuma da ya zo ya ce mana gaskiya ne. Kawai ka zo ka riƙe abu, kuna ta hauka a bayan ƙasa. Jama'ar musulmi, mutane sun zama addinin su kullum akan shakka, babu tabbas. Ba da haka suke tafiya. Ai alqur'ani ma ai bai cika ba, ai babu abu kaza. A ce kai gabara ka babu wuri, yaushe ka duba shi? Kana walakanta Allah, kana walakanta alqur'ani, kana walakanta sako. To manzon sahabban manzon Allah da Allah yake wasa su a Qur'ani haka ba su samu martaba ba sai da wattaba nural ladhi unzila ma'ahu, sai da suka bi hasken nan da Allah ya saukar tare da annabin tukunna. Don haka wallahi yuhibbul muslimin ya ce wa ma kana qaulahum.
وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا.
Na'am, na'am.
ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا.
Na'am.
وانصرنا على القوم الكافرين.
Wa ma kana qaulahum, da aka kashe annabin nasu a fagen dagan, zancen su bai zamo ba sai illa an qalu, sai suka ce rabbana ghfir lana dhunubana, ya Allah muna roƙonka ka gafarta mana zunubanmu, wa israfana, da barnan da muka yi kaf Allah ka yafe mana, fi amrina, a cikin al'amarinmu, kuma muna roƙonka ya Allah mu, wa thabbit aqdamana, ka tabbatar da digadigen mu akan fagen daga, kar mu gudu ya Allah, akan musulunci kar mu zame, wansurna, ka taimake mu, alal qaumil kafirin, akan mutane waɗanda suke kafirai. Da suka yi wannan addu'a, mi Allah ya musu?
فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة.
Yace gaban ma
والله يحب المحسنين.
Sai Allah ya kawo fa'un ta gaggawa, ya ce da suka yi wannan fa'atahumullahu, sai Allah ya ba su thawabad dunya, ladan duniya, suka wadata, suka samu alheri, kowa ya mallaki mata, ya mallaki ƴaƴa, ya mallaki gida, ya mallaki abin da zai ci, Allah ya wadata su. Wa husna sawabil akhirah, da kyakkyawan ladan lahira Allah ya ba su, shine aljanna. Kai wallahu Allah yuhibbul muhsinina, Allah yana son irin waɗannan mutane masu kyautata aiki. Da Allah ku ji abin da Allah ya musu. To yanzu ashe karambani ne ka zo. Kuma wannan abubuwa inda Qur'ani yayi bayanin su, ai kai tsaye zaka tashi kai bayani, baka da damuwa, baka zalunci kowa ba. To amma Qur'ani bai, a daji kuke ɗebowa ku zo ku yi ta wannan shirme da shiririta. Allah gaban ya ce ya ayyuhal ladina amanu. To shikenan sai mu dakata a nan ɗin. Lokacin sallah kuma yayi. Insha Allah sai a darasi na gaba za mu ci gaba. Yan uwa musulmi, muna faɗan muƙami da kuma ayyuka na sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama da abin da Allah ya faɗa a kansu. Kuma muna tabbatar muku, mutum ko yana tare da Annabi, idan ya saba wa Allah, Allah ba zai bar shi ba. Duk ayoyi sun sauka a kai, kuma a su aka saukar Annabi ya faɗa musu ga abin da Allah ya ce ai duk wanda ya saba ga abin da zai same shi. Don haka mu ai Qur'ani ya riga ya gama mana komi, illa mu zo mu ɗauka mu faɗa wa mutane mu wanda ba su san Alƙur'ani ba. Idan ba su san Qur'anin ba, ba su san larabcinsa ba, mu da muke jin fassara, mu almajirai da maluma mu masu jin fassara, sai mu ɗauko mu fassara wa mabiyanmu don su shiga taitayinsu, su bi Allah, su bi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wannan shine matsayin mu a cikin Alqur'ani, shine matsayin mu a wajen wa'azi. Na kuma musulmi, Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.